سمع مني حديثا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أوعى من السامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan safiya ta Juma'a 20 da nawa? 25? Da biyar. 25 ga watan 4, 2025. Ci gaba da karatun Sunan Abi Dawuda as-Sijistani rahimahullah, Kitabul Manasiki, babu tawafil wada'i. حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن أفلح عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: أحرمت من التنعيم بعمرة، فدخلت فقضيت عمرتي، وانتظرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأبطح حتى فرغت، فأمر الناس بالرحيل. قالت: وأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت فطاف به ثم خرج. Shi ake nufi da tawaful wada'in kuma. فطاف به ثم خرج. Abu Dawud ya karɓi wannan hadisi daga Wahab dan Baqiya, daga Khalid, daga Aflah, daga dan Qasim. Yace Ummul Mu'minin Aisha tace, Allah ƙara mata yadda, na je na ɗauki harami a wuri mai suna Tan'im na umra. A Tan'im na je na yi haramin umra. Fa dakhaltu fa qadaytu umrati, na shigo ɗakin Kaba, na yi dawafi, na yi sa'ayi, ramako ne akan umrata wacce ta ɓaci sadda muka zo ina yin jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya saurara mini yayin da an fara fita gari, ya je ya jira ni a wuri mai suna Abtah sanda na gama ko sanda na ƙare aiki. Ya umurci sauran mutane kuma kowa ya kama hanyar shi, wato muna nan tafe, ku je kawai muna zuwa, za mu same ku a hanya. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je ɗakin Ka'aba, sai ya yi dawafi. Daga wannan dawafin thumma kharaja. To wannan shine dawaful wada. وحدثنا محمد بن بشار حدثنا أبو بكر يعني الحنفي. Abu Bakar al-Hanafi an haife shi 204. Tsare kun su Ahmad bin Hanbal kenan. 204. Yace shi ko ya karɓa daga Aflah, daga dan Qasim din, shine wato Muhammad. Shi ko ya karɓa daga babarsa, tace: kharajtu ma'ahu, ta'ani ma'an nabi, mun fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fin nafari al-akhiri, a mutanen ƙarshe. Fa nazala al-Muhassabi, annabi ya sauka a wani wuri mai suna Muhassab a Mina. قال أبو داود: ولم يذكر ابن بشار قصة بعثها إلى التنعيم. Amma a riwayarsa shi Ibn Bashar Muhammad kenan bai ambaci kissar fitan Ummul Mu'minin Aisha ta je Tan'im ba a wannan riwaya. Qalat: summa jituhu bi saharin, naje kan na dawo lokacin sahur, wato da asuba. Fa adhana fi ashabihi bir rahil, sai manzo Allah ya yi ma mutane da ke tare da shi, ma'ana sahabbansa, ya musu izini ko ya musu sanarwa da a kama hanya a tafi, wato shi ko yana nan zuwa. Fartahala, shi ma manzo Allah ya kintsa. Famarra bil baiti, sai ya zo ya wuce ta ɗakin Kaaba qabla salati subhi, kamun ayi sallar asuba. Fadafa bihi, sai ya zo ya dawafi hina kharaja, lokacin da ya fita. Summa sarafa mutawajjihan ila Madina, to sai ya fita kama hanyar Madina. Ƙarshen aikin sa kenan da yayi dai shine mene? Tawaful wada. حدثنا يحيى بن معين وحدثنا يحيى بن معين حدثنا هشام بن يوسف عن ابن جريج أخبرني عبيد الله بن أبي يزيد أن عبد الرحمن بن طارق أخبره عن أمه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جاز مكانا من دار يعلى نسيه عبيد الله استقبل البيت فدعا. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamo hanyar barin garin Makka bayan ƙare ayyukansa na ibada na umra ko haji yadda yayi, in ya zo wato gidan Yala ɗan Umayya, to in ya zo ta wurin, to zai koma ta baya ya zo ya shigo ɗakin Ka'aba, sai ya je ƙarasa dawafi, ya yi addu'o'in da zai yi, sai kama hanyar sai ya fita gari. Dama gidan Yala yana kan hanyar fita garin Makka ne.
Wannan shine hadisan da su ne hadisan da Abu Dawud rahimahullah ya samo su a babin yin dawaful wada'i. Mun ji hadisan da ya amfani da su. Babu tahsibi. Abinda suke nufi da tahsib shine sauka a muhassab. Muhassab a hanyar koma gari, koma Madina ne. In ka fita za ka biya ta gefen Mina, fita hanyar Madina. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kamo hanya sai ya je sauka a muhassab, sai ya kwana. Sha suka yi wannan saukan na manzon Allah bai ce mana manasikul hajji ba ne, don ya ƙara aikin hajji. Kwanan da ya wurin kawai na sama mabiya rangwame, tunda an sha wahala za a kama hanyar tafiya kuma. To sai manzo Allah ya kwana don a huta, kashe gari ya kama hanyar sai tafiyarsa. Saboda haka ma'aikacin aikin hajji ko na umra bai da alaka da muhassab. Shi in ya ƙare aikinsa, inda jirgin sa yake kawai zai nema. To amma da sabai da yake hanyar Madina su ma suke bi, sun ga ko manzon Allah ya je ya zango a wurin, to su ma suna zuwa su yi zango. Amma in sun je sai sun gaya wa baƙi kullum, nan zaman da muke yi ba na ibada muke yi, muna zama ne na koyi da manzon mu sallallahu alaihi wasallama. Sadda ya ƙare aikin haji mun gan shi ya zo ya kwana wurin, saboda haka muka sha'awar mu ma mun irin abun da yake yi. Wasu malamai suka ce mustahabbi ne. A wurin manzo Allah ya yi zaman hutu ne bayan zawal, ya yi sallar la'asar da azahar a wurin azahar da la'asar, ya yi magriba da isha duka ya kwana. Wannan shine daren sa, wato daren 14 na wata kenan bayan kammala aikin haji. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يحيى بن سعيد. يحيى بن سعيد واكنا هلا ما شاء الله. يحيى بن سعيد القطان، يحيى القطان malamin abun Ahmad bin Hanbal. Daga Hisham, daga babansa, daga Ummul Mu'minin Aisha tace inna ma nazara Rasulullahi al-muhassaba liyakuna asmaha li khuruji, don sauƙi ne, rangwame ne na fita. Wa laysa bi sunna, ba sunna ba ne da mutane sai sun koyi da shi. Mafhum? Wa man sha'a nazalahu wa man sha'a lam yanzilu. Wanda ya ga dama ya je sauka wurin shi ma ya da annabi ba laifi ba ne, wanda kuma ya bai je ba bai da laifin, ko aikin haji da ya riga ya kare, baya cikin manasibul hajj. حدثنا أحمد بن حنبل وعثمان بن أبي شيبة. المعنى شي wato hadisin Usman dan Abi Shayba, ma'anan hadisin Ahmad yake da shi akwai bambancin alfaz kenan ko. Wa hawwala sanada wa hadathana Musaddad ibn Musarhad qalu hadathana Sufyan hadathana Salih ibn Kaysan an Sulaiman bin Yasar. Wato tabi ya karɓa gun tabi, Salih ibn Kaysan daga Sulaiman bin Yasar, tabi'i ne gun tabi'i. Qala qala Abu Rafi', Abu Rafi' ya ce, waye Abu Rafi'? Shiru. Waye Abu Rafi'? Abu Rafi' maula Rasulillah. Mun yi magana da kansa da yawa, shi yasa na yi tambayar nan kai tsaye. Abu Rafi' shine dai wanda muka yi magana akan sadda ya zo fita da manzon Allah aikin haji manzon Allah din, muka samu mafita a hadisansa. Yayin da hadisin Ibn Abbas ya gwada annabi ya daura Maimunatu bintul Harith al-Hilaliya aure lokacin da yake cikin harami, haka ne? Shi kuma Abu Rafi ya ce a ba a shiga haramin ba tukunna, an dai shi gama shirye-shiryen shiga harami amma ba shiga ba. Saboda kaga hadisin Abu Rafi ya ba da mafita, saboda annabi ya hana daura aure ana cikin harami. Wancan hadisin kuma ya nuna shi yayi, to tunda yake nan za mu yi. To ba yadda za kuma ya hana abu yana aikata shi. To shine Abu Rafi maula Rasulullah, wani bawa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, kuma ya zauna da manzo Allah kyakkyawan mu'amala alaihi salatu wassalam. Abu Rafi ya ce lam ya'murni Rasulullahi an unzila walakin darabtu qubbatan fa nazalahu. Wato ga dai ma yadda aka yi muhassab, sauka muhassab. Abu Rafi da yake mai hidiman manzon Allah ne, kawai da aka kamo hanya da ya je ga wuri sai ya share kawai abunsa, ya share wuri ya gyara, ya je kafa tanti. Ma'aikin Allah yana zuwa kawai sai kwanta abunsa. Sai Abu Rafi ya ce annabi ba umurta na yi ba, kawai ni na yi na ga dama in yi, da ya zo kuma sai ya sauka. Kaga zance ya zama mahallin ibada ba zai taso ba. Qala Uthman dan Abi Shayba ya ce fil abdahi, wato shi a lafazinsa ya ce manzon Allah bai umurce ni na yi tanti a Abdah ba, shine shan muhassab kenan. حدثنا أحمد حدثنا عبد الرزاق. Ya kuka ji isnadi wannan isnadin? Masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Ahmad daga Abdul Razzaq, Wa ma adrakum ma huwa Abdurrazzaq. Abdurrazzaq as-San'ani. Abdurrazzaq ya karɓa gun Ma'mar, Ma'mar ibn Rashid. Ma'mar ya karɓa daga Zuhri, Zuhri daga Ali ibn Hussein. Wannan daga cikin gwalagwalan isnadai. Na'am. Ko za ku riƙe shi da Allah a kashi kam? Kashi sunayen mun san su. Wannan shine saukin sanin suna, shine yake baka haddan isnadi. Ahmad ya karɓa gun Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya karɓa gun Ma'mar, Ma'mar daga Zuhri, Zuhri daga Ali bin Hussein. Daga nan fa magana ya gare. An Amr ibn Uthman anna Usama ibn Zaid qala qultu ya Rasulullah. Usama ya ce ya manzon Allah, aina tanzilu gadan fi hajjatihi, wato lokacin da ta tafi aikin haji. Gobe idan muka zo shiga gari, mun zo shiga Makka, a ina za ka sauka? A ina? Ina ne za ka yi masauki? Ma'ana kenan a gidajensu, a gidajensu da suke, ba ya bar gidajen yayinsa ba, to ina zai sauka? Sai ya ce Aqilu bai bar mana masauki ba. Aqilu ba musulmi ba ne a lokacin, Aqilu Abi Talib. Sun magala nahnu nazila bi haifi Bani Kinana. To za mu sauka haifu Banu Kinana, can za mu yi masauki tunda babu ba wurin sauka. Haisu qasamat Quraishun alal kufri, wato a wurin Muhassab. Kun gane akwai inda lokacin da aka zo aka yi shiri, aka yi takarda ta yarjejeniya tsakanin Quraish akan ba za a saida wa manzon Allah abu ba da shi da duk mabiyansa, kuma ba zai fitar ta abu a saida a saya ba kasuwa. Wannan shine me abin da Turawa yamma suke yau kenan. Na'am. Karya tattalin arziki, takunkumin karya tattalin arziki. Kai baka isa ka shirya abu ka kai kasuwa ka sayar don buƙata ba. In ka je nema kuma ba za a sayar ma ba. Za a rayu? To wannan yarjejeniyar da aka yi ta, ta jima kan manzo Allah tabbas lalle ya dandana jarrabawa a ciki, domin Allah yana jarabtan bayinsa. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthalu fal amsal. To amma da aka yi kwanaki, ya fi kwana 40 ana ciki, abinda Khadija ta dan tara aka lashe. Wasu malaman sira suna cewa na daga cikin dalilan da heart attack ya samu Ummul Mu'minin Khadija. Gashi tana so ta taimaka annabi, abun duk da take da shi ya ƙare, ba kuma hanyar samun wani, sai ta kamu da ciwon zuciya. Wannan shine ajalinta ita Ummul Mu'minin Khadija. To wahala ta fara yin wahala, sai fa an ɓuya, masu taimako sai sun ɓuya suke kai abu. Daga ƙarshe Jibril ya zo ya ga manzon Allah, takardan kuma an ɗora ta can zaman ɗakin Ka'aba ne. Kaga ba ranar warware wannan alƙawarin kenan. Sai abun da sai baba ta gani ake cewa. To sai Jibril ya zo ya gaya manzon Allah, takardar dama da ita ce Allahnsu. Wannan yarjejeniyar shine abin da suke bautawa. Sai gara ta zo ta cinye, dama ana ɗaya take, gara ta zo ta cinye kaf rubutun banzan da suka yi, in banda bismika Allahumma shi kadai, dama da shi suka fara bismika Allahumma. Lokacin ba su yadda da Bismillahir rahmanir rahim ba, ta rubuta bismika Allahumma. To bismika Allahumma ya rage, amma sauran rubutun kaf gara ta cinye. Jibril ya zo ya ga manzon Allah, manzon Allah ya gaya Abu Talib, ya ce ka gaya wa mutanen Quraish abin da suke tinƙaho da shi din, su je su duba har yanzu yana nan rubutun na nan. Da suka je suka aka ɗora matakala, wani ya je hau ya shirya tar da gara ta cinye kaf, saura bismika Allahumma. Wannan ishara zuwa ga menene? Zuwa ga wahdaniyatul lahi. To wannan shine hadisin nan yake bayani a kansa. Wato lokacin to a Muhassab ne aka zauna aka yi wannan yarjejeniya. Wa zalika anna Bani Kinana halafat Quraish, da Banu Kinana da Quraishu sun yi me suke kawance, ba shine tahaluf ba, al-ittihadul urubi, ittihadul sovieti, duka tahaluf za ce kawance ne suka yi tsakanin Quraish da kuma Bani Kinana akan dukkan su ba wanda zai sai da manzon Allah abu, ba wanda zai saya gunshi. Allah yunakihuhum ba, auratayya masu haramta tsakanin su. Wato wannan idan ba taimako daga Allah ba, dole ka dawo musu. Abinci, abin sha, wurin kwana, auratayya, a kashe aure, wato abu dai a lalata alaƙa gaba da tsakaninsu. Sai in zai dawo ya bar abun da yake yi ya dawo musu. Allah yunakihuhum wala yubayi'uhum wala yu'uhum. Sannan kuma idan ma kana mafaka ba a bayarwa. Allah madaukakin sarki ya gwada ikonsa akan wannan tahaluf.
Tahalafu ala ikhrajin nabi wa Bani Hashim wa Bani al-Muttalib. Kun san akwai Bani al-Muttalib daban, Abdul Muttalib kuma daban. Wannan sai a cikin ansab. Shi Imamu Shafi'i suna cewa shi dan Banu Muttalib ne. To mafi yawa sai mutane su ce dan Banu Abdul Muttalib ne. Lalle yana da jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Imamu Shafi'i. Dama suna cewa cikin a'immal arba shi yake da jinin shurafa na, wato jikokin ko kuma ce family na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma dai sun hadda shi ne ta Banu Muttalib ne, ba Banu Abdul Muttalib ba. Ɗaki ne daban-daban. Wayannan ƙabilu guda uku sun yi ƙawance akan takunkumi kan ƙabilu guda biyu, su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. Dukkansu kuma don gamuwan jininsu da manzon Allah ne yasa aka musu haka. Ila hadha shi'bi wa huwa haifu Bani Kinana. Wa katabu, ga abin da suka rubuta, bainahum as-sahifata al-masdura fiha anwa'un min al-batil. Wa arsala Allahu alaiha al-ardata, Allah ya turo gara, fa akalat ma fiha min al-kufri wa tarakat ma fiha min dhikri Allah ta'ala. Fa akbara Jibril sallallahu alaihi wasallam bidhalika, fa akhbara bihi ammahu Aba Talib, fa akhbarahu an an-nabi, sai ya gaya musu, fa wajadu kama qalahu wa saqatat fi aydihi wa nakasu ala ru'usi, sai kunya, abun kunya ya faru. Wa inna ma ikhtara sallallahu alaihi wasallam an-nuzula hunaka shukran lillah. To annabi da ya zo aikin haji ya zabi ya sauka a wurin don ya nuna Allah godiyarsa bisa ga wancan abun da ya masa na warware kulli mafi muni da aka daura masa a Makka, tunda Allah ya bashi ƙarfi, ya bashi nasara, to ya zo ya gode wa Allah, ya sauka wurin ya kwana. Na shine dalilin ka kwana, abin da malamai suka faɗa. حدثنا محمود بن خالد، حدثنا عمر، حدثنا أبو عمرو يعني الأوزاعي، عن الزهري، عن أبي سلمة، عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حين أراد أن ينفر من منى، Sadda annabi ya nemi ko ya so fita daga Mina, sai ce: "Nahnu naziluna gadan." Fa zakara nahwahu, wato za mu sauka san Muhassab. Yace goben Allah ya kai mu masaukin mu, wato in an je an gama ayyuka an wuce za a tafi Madina, a Muhassab za mu. Walam yazkur awwalahu wala zakara al-khayf al-wadi, can za mu sauka inda aka yi wancan rubutun. حدثنا موسى أبو سلمة، حدثنا حماد عن حميد عن بكر بن عبد الله وأيوب عن نافع عن ابن عمر كان يهجأ هجعة بالبطحاء. Ibn Umar yana zuwa ya yi bacci a Batha, thumma yadkhulu Makka, daga baya sai ya taho Makka. Ma'ana in ya taho daga Madina, in ya zo sai ya yi zango a Batha, a dajin Allah fa, sai ya kwana, washe gari, ba a Anjum ba. Ba a Anjum ba, ba a Land Premier ba, ba kuma a mai wannan ɗayan nan babban nan, na? Ba a Hilton ba. A ina? A Batha. Cikin duwatsu da shimfiɗan, in yayi sa'a ma wanda yake kan doki, shimfiɗan da aka yi na siddin nan, to da shi ake kwanta kuma. Allahu akbar. Su waye? Abdullahi Ibn Umar. وأيوب عن نافع عن ابن عمر كان يهجأ هجعة بالبطحاء ثم يدخل مكة، ويزعم أن رسول الله كان يفعل ذلك. Abun da yasa ya ce yake haka, yana haka ne don aiki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أحمد بن حنبل، حدثنا عفان، حدثنا حماد بن سلمة، أخبرنا حميد عن بكر بن عبد الله عن ابن عمر وأيوب عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالبطحاء. بطحاء ذاك شيء مثلا بطحاء، ذاك شيء مثلا بطحاء. ثم هجع بها هجعة، sai yayi bacci. ثم دخل مكة وكان ابن عمر يفعله. Shi ma Ibn Umar yana aikata haka. باب في من قدم شيئا قبل شيء في حجه. Ranan gunjo ko? حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن عيسى بن طلحة ابن عبيد الله عن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال: وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بمنى يسألونه، فجاءه رجل فقال: يا رسول الله، إني لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذبح ولا حرج. وجاء رجل آخر فقال: يا رسول الله، لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي. فقال: ارم ولا حرج. قال: فما سئل يومئذ عن شيء قدم أو أخر إلا قال: اصنع ولا حرج. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, bi abi huwa wa ummi. In kun duba asanidu da muke amfani da su jama'a, za ku ga wato malaman hadisi akwai girmama na gaba.
Na ina za ku koyi wannan? Dukkan hadisan Abu Dawud da ka gani a babi mafi girma yakan kaddama hadisan Qanabi. Kun duba ko ku duba ba? Ko Ibn Wahabi ko Qanabi ko Abdullahi ibn Yusuf Tanisi, su yake kawo hadisan su. Su kuma Muwaɗɗa ne kawai, za ka yi cewa Muwaɗɗa ne. Hadisan Muwaɗɗa su suke gaba. Kazalika kuma Imam Bukhari abun da yake kenan. Akwai girmama wanda yake gaba. Yanzu kamar shi Imam Abu Dawud alfahari yake da hadisan Qanabi. Haka zalika shi ma fa ba wai nasa ba ne Abu Dawud, yana ganin girman da irin su Hannadu bin Sari, irin su Qutaybah bin Sa'id, domin Qutaybah bin Sa'id shi almajiri ne wanda ya kwanta a gaban Imam Malik ya yi karatu ne, kuma Muwaɗɗan gaba ɗaya ya ɗauka daga farko har ƙarshe. To shi yasa kuma za ga hadisan Qutaybah bin Sa'id a cikin Abu Dawud Allah ya yi yawa da su. Za ga hadisan Ahmad Allah ya yi yawa da su. Za ga hadisan Qanabi a cikin Abu Dawud muke magana. Kazalika ka koma cikin Sahih Bukhari abu da zaka dinga gani kenan. Wannan duka ishara ne zuwa ga girmama na gaba. Shi kuma Malik mafi yawa yana neman hadisan Zuhuri ne, su ne first class a gunsa, in ma Zuhuri, in ma Abdullahi bin Hurmuz, in ma wa kuma Nafi', in ma Ali bin Al-Husayn. Wayannan mutane guda huɗu su ne shugabanni a gaba-gaba a wajen hadisan Imam Malik rahimahullah. To manzo Allah ya zo ya tsaya a lokacin da ya aikin haji na bankwana. Amina ya zo ya tsaya, mutane sai ta ana jefa masa tambayoyi alaihi salatu wassalam. Sai wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, wallahi ni ban ankara ba kan na yi aski, sai na je na yi aski kan ma na yanka hadaya. Na yi aski kan na yanka hadaya. Kaga ya kamata da yayi me kenan, kan yayi me? Ya kamata ya yanka sannan sai ya yi hadaya. Sai ce sai yayi aski kai, sanda yayi aski sai je hadaya. Ya kamata kuma ya fara yin hadaya ne sannan ya yi aski. Ya ce ba sani ba yanzu ya annabi ya ce ba damuwa, kar ka damu, ba wani abu. Isbah, je ka yankan ka, wala haraj. Yanzu ba gashi ka kaddamar da wancan ba, je ka yanka, ba matsala. Wajen rajul akhar, wani kuma ya zo ya ce ya Rasulullah, ni kuma lam ash'ur fa nahartu qabla an armiya, na je na yi sukan hadaya kafin na je na jifan duwatsu. Ma'aiki ya ce ka yi jifan ka ba matsala. Kai a takaita, fa ma su ila yawma izin an shay'in buddi ma ukhira. A wannan ranar duk aikin da yake baya aka ɗauko shi aka mai da shi gaba, ko aikin da yake gaba aka jefo shi baya. In an tambaya na zai ce ku yi ba matsala. A ran nan ne ya rangwanta ma makiyaya masu tafi masu an sallame su. Eh mana, aikin hajji bai kare ba, ka ce su tafi abin su, su je su kula da dabbobin su, gobe su sake kuma dawowa su zai su jifa, saboda kada a takura al'umma. Kuma ana aka rangwanta yan kasuwa, ku sai kaya ku sayar. Duka wannan ya faru ne a hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن الشيباني عن زياد بن علاقة عن أسامة بن شريك قال خرجت مع النبي. أسامة بن شريك ya ce mun fita da manzon Allah kenan. Usama bin Sharik sahabi ne. Me ka sani kansa Usama bin Sharik? Atadruna ma hu? Idan ibhasu anhu fi net a wajen alamatu Google. Kharajtu ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam hajjan, mun fita aikin haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato muna nufin za mu je aikin haji. Wa kana nasu ya'tu da mutane suna zuwa gun manzon Allah. Faman qala ya rasulullahi sa'aitu qabla an atufa, na yi sa'i kan na yi dawafi, aw qaddamtu shay'an, ko dai na gabatar da wani abu da haƙƙinsa a jinkirta shi, aw akhartu shay'an, ko na jinkirta wani abu haƙƙinsa a gabatar. Fa kana yaqulu, sai manzo Allah kawai yana ce musu la haraj, la haraj, la haraj, ba matsala, ba takura, daidai kuka yi, ba matsala. Illa ala rajulin iftarada irda rajulin muslimin. To wannan kam Allahu akbar, wannan hadisin ishara ce mai girman gaske wajen mutuncin dan adam. Wato Allah zai yarda kowane abu kai kuskure kansa, amma fa haƙƙin wani ba zai bari ba. Sai mutumin da ya ci mutuncin wani, fa huwa zalim, shi kam sunansa me? To sannan kuma inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum, ai shi ma rannan manzo Allah ya fito da shi yau a ran nan ce yau fa ba zalunci fa. Suka ce ran tashin kiyama sautin da za a dinga jin shi kawai a kunnuwan mutane, la zulmal yau, shi zai dinga nanatuwa. Yau kam Ba wanda za a cuce shi. Hadha yawma yanfa'u sadiqina sidqu. Yau gaskiya za ta yi aikinta. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ya je da ita, hani Allahu. Wanda ya je da jirwaye, akwai matsala. Wanda ya je da ƙarya zalla, ya san inda zai tafi zalla. Dama hisabi kashi uku ne. Akwai wanda in sun zo su ba ma wata wata, ku tafi wuta kawai, ba wata matsala. Akwai wanda kuma in sun zo kai tsaye aljanna kawai za su tafi. To na tsakiyar nan shine matsala. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama. Subhanallah. To Allah ka tsare. Kuma fa wallahi jama'a, ba mu yi latti ba fa. Yanzu ba ai da sauran numfashi, akwai tuba. Idan muka tuba muka dawo kan hanyar Allah, sai Allah ya mana rahama. Rahamar Allah tana da yawan gaske. Allah muna nema cikin luɗufinka da rahama Allah ka mana rahama, gafarta mana. Babun darajar Makka. Na? Eh, amma ba na haji ba. Ba ai sanda aka taho daga Mina ai. An gama aikin haji ne. Eh, wannan ranar ne. Ko daga baya misali yanzu kai in ka je sai kai ka kaddamar ko ka ba wani abu. Kai wasu malamai suka ce ko da gangan ma kai an yafe. Na'am. Na'am. In dai bayan an dawo daga Arafat, ku fahimci wannan tukun fa. Yawwa, an dawo daga Arafat, an zo an kwana, an zo Mina, a Mina ake wannan gonjo. Kaga aikin haji ya riga ya kare dama. Ko ba gane ba ne? Yawwa, amma in dai Arafa ne kaddamta wa karta, sai ka ce a ce to kawo rago. Yawwa. Tawaful ifada? Ai ko baka yi tawaful ifada ba, in ka zo Mina aka yi sallar idi aka fara jifan nan, to aiki fa yanzu kusan kashi 8 cikin a goman an ci takwas. Ba nan ne aka ce mana yanzu ba an yadda muku komai in banda mata da turare ba ko bellantana wanda ya dawo ifada ya dawo ka ai magana ya gare kayan gari zai sa abunsa ya ta zama Mina yana jifan shaidan. Kun taba ganin wai shaidan ne? Ai waswasi ne dama, shi aikinsa waswasi ne ko allazi waswisu fi fa waswasa na shaitan waswasa yake. Waswasan aka yi kuma a lokacin ma abun da yi wa Ibrahim din kenan, ba sanadin abun Annabi Ibrahim ba ne aka masa waswasi akan maganan ɗansa. Shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yayi wannan mafarkin ya tashi ya zashi daga shaidan din ne, kuma sai ya jefe shi ta wurin da ya bacci. Ba shine ba dalili? Ai shi manzon Allah bai je yana jifan shaidan ba da kansa, ayyukan Ibrahim yake, ko ba haka ba? Kaga wanda ya tashi zai soki matsalar jifan shaidan da cewa aikin wawaye ne. Asali wannan mafi yawan ayyukan hajjin nan koyi kawai annabi ma yayi. Babu wani aiki, mafi yawan ayyukan babu wani aiki da shi ya sunnata shi. Addinin Ibrahim yake, haka Allah ya ce mana. Haka ne ko? Kuma babban mutum bashariya a doron ƙasa dai da mu'arrika wacce take da kafa tarihi a Makka, babu gaba da Annabi Ibrahim. Annabawa da yawa sun gabace shi, amma wanda Allah ya ba wannan kimar da darajar Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Saboda haka ni tabi'u millata Ibrahima hanifa wa millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl. Wani ayyukan mafi yawan su yanzu kaman dawafi, kaman sa'i, haka ne, dukan su wani ayyukan wani ne. Hatta tsayuwa kan Arafa din, malaman tarihi cewa suka yi Arafa din ma dalilin sa ma tsayuwan Annabi Ibrahim ne. Arafa din ya tsaya kan dutsen yayin fanada bi a'la sautihi. A can Ibrahim ya tsaya, Allah ya ce masa, Jibril ya zo ya ce Allah ya ce ka kira mutane su zo nan gun. Sai ya ce ina muryata za ta je cikin duwatsun nan? Jibril ya ce masa ka kira, Allah zai isar. Ko ba haka ba? To kaga ba wani abu da zai zama abun suka a cikin ayyukan manasik. Sai yasa yake cewa khuzu anni manasikakum. Ni ma kuma ɗauka nake, ana min wahayi ga yadda Ibrahim ya tsaya. Sai ya ce waqaftu hauna wal arafatu kulluha mawqif. Haka ne, nahartu hauna wal mina kulluha manhar. Ni dai ga inda Allah ya hukunta in tsaya nan aka masa wahayi ya tsaya, domin ba abun da yake yi sai da wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa. Ya sa mai ishna yake cewa nabiyyun bin ghairi wahayi la yatasarraf. Shi annabi in ba da wahayi ba yana zaune haka ba zai tashi ba. In yana tsaye sai an ce mai ya tafi, ba da izinin yin komai sai abin da Allah madaukakin sarki ya ce. Saboda haka dukkan ayyukansa, jiya wani ya ce min wai akwai hadisi ne ya ji wani ya ce wai akwai hadisin da ya yi bayani akan raka'o'i nawa annabi ya yi azhar.
Raka'a nawa ne? Raka'a nawa yayi la'asar? Raka'a nawa yayi maghrib? Raka'a nawa yayi asuba? Sai na ce ni kam ita sunnar kam daga nan akwai alaman jahiltar sunna, tunda dai sunna tana da maratibu a salasa. Akwai sunna qauli, akwai sunna fi'ili, haka ne, akwai sunna taqriri. Shin kam in ban samu inda annabi ya ce ku yi azhar huɗu ba, saboda haka azhar huɗu ba zai yi ba? Na akwai wata ƙofa ko babu? Wace ce? Amali, sunna amali fi'ili. Shin annabi nan ya rayu da mutane ko shi kadai rayu? Na da jama'a ne ya rayu da su? Ibadar shi kadai ta ko da jama'a yayi? Su waɗanda suka yi koyi da shin nan sai suka ce mana rannan da muka zo yin sallar azhar guda huɗu muka yi, haka muka yi koyi da annabi muka ga yake yi. Shi ga yanzu zai tabbata mu ɗauke shi shine sunnar mu, ko dai sai annabi dole kullum sai ya ce ku yi kaza? Na to ga babu hadisi ɗaya da ya bayani akai, amma dai akwai wanda suka rayu da shi sun ga yadda suka yi azhar, ko sun manta duka? Na la yumkin hada. Wannan sunna ce mutawatira. In abu ya zama na kowa haka ya sani, ba amfanin isnadi. Mafi yawa ba a buƙatar isnadi gun aiki mutawatir. Haka yake, kowa ya sani haka yake. Allah ka ba mu ikon fahimtar daidai. Allah da na juma'a nan ka ba bace ba, ka bari bashi maka magana data ne wanda muke haɗa na Lahadi yana isa. Ku bari da Allah sauran da ku bari. Ahmad ibn Muhammad ya ce hadathana Sufyan bin Uyayna حدثني كثير بن كثير ابن طيب بن أبي وداع عن بعض أهله عن جده أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم مما يلي باب بني سهم والناس يمرون بين يديه وليس بينهما سترة. Wato nan hadisin nan Abu Dawud ya kawo shi yana shirye-shiryen kawo wani hadisin fallan Makka. Ahmadu na Hanbal ya ce Sufyan dan Uyayna ya ce mana, ni wannan ne ɗaya dan bani mamaki kaɗan. Wa zai taya ni duban hanya ne? Na wa ya kiyaye shekarar da Ahmad aka haifi Ahmadu na Hanbal? Ba damuwa. Kathiru dan Kathiru ya ce Muttalib ibn Abi Wida ya ce daga sashen mutanensa wannan hadisin akwai rauni cikinsa matukan gaske. Kun ji ko? Cewa sashen mutanensa nan su waye? Wasu daga cikin mutanenmu sun gaya mai, kawo mana su. Wannan shine jahalan nan, jahalan nan ita take kawo matsala. Sannan kuma ma to ba dai na shirin da ba ku gane me nake nufi ba. Wa Sufyanu laysa bainahu wa bainal Ka'bati sutra, ya ce babu sitira tsakaninsa da Kaaba. Sufyan ya ce Ibn Jurayjin ya ba mu labari, Kathiru ya ce daga babansa, na tambaye shi laysa min abi samitu. Wannan ma matsala ce. Wannan magana da nake gaya muku ba kai tsaye daga mahaifina na ji ba, kuma da an ce daga gansa ne, nan mun samu matsala ta biyu. Walakin babu ahli an jaddi, kuma sashen wasu mutane ne daga kakanmu. To ku je mun sallame ku duka, sai ran da kuka mana bayani filla filla. Babu tarimi haramin Makka, harami Makka, wannan ya fi mana sauri. Babin falalan Makka, falalan Makka. Makka da Madina wace ce take tafi falala? Shine tambaya. Da Makka da Madina wace tafi falala? Kowa ya faɗi abin da yake cikin ransa ya shakata. Da Makka da Madina wanne hankalinka kwance? Makka tafi, madalla. Litunzira ummal qura wa haula. Na'am. Wani kuma fa Makka ita tafi, kaifa Makka har yanzu Madina bata samu biya ba, shikenan an kada ita. Na'am. Makka ta fi daraja akan Madina. Duk kun yi ittifaqi, kun yi ittifaqi mana muji. Makka ta fi Madina daraja, shine darajan. Daraja da falala abu ɗaya ne. Daraja da falala abu ɗaya ne, duka Arabiya ce, ba Kanuri ba Fulatanci a ciki. Darajatu Arabiya ce, fadlu Arabiya ce, ba namu a ciki. Girma ba girman gari ba, kuma martaba shi ma Arabiya ne. To wannan shine maganganun jumhur na malamai. Wasu ba ce kai Madina ce gaba. Kun taba ji? Ce kai Madina ta girmi Maka daraja. Me hujjan su? Suka ce wai da annabi ya zo fita Madina Makka ranar hijira, ya ce Allah ka da ni garin da ni na fi so, ka kai ni inda ka fi so. Sai dawo da shi Makka? Ina ya kai shi? Allah bai amsa ba kenan? Shine dalilin su. Jagoran su a faɗa wannan Imam Malik. To ba laifi ba ne, garin su ne.
Ga laifinsa, me laifinsa a ciki? Malamai suka yi ca a kansa, suka ce kai Malik, son rai yayi yawa, garin ku ne yasa ka matsan nan. Ya ce kai ba haka ba ne, ce ba haka ba ne, maganar ilimi ake yi. Suka ce litunzira Ummul qura man haula, Ummul qura ce Makka, Madina haulu ce. Na'am, Madina yar Makka ce. Kuma manzon Allah cewa ya in ma shi din ne ya fi son Makka, ce Allah kuma ya fi son Madina. Don tunan ya dawo da shi addu'a kuma yayi. Aka buga, aka buga, wannan ya faɗa. Da ƙarshe Imam Malik ya ce to yanzu ni dai zan je ƙarshen maganan da wani ba zai iya yin magana ba. Mu je, ai Makkan ba dukkan ta take da wannan darajan ba, ɗakin ne darajan, ko dai duwatsun ne, ɗakin ne, haka ne. Ya ce to inda ma'aikin Allah yake kwance yanzu a cikin kabarin sannan, babu wata buka a duniya da Allah ya fi so kamanta. Allah bai yi wannan wurin ba, saboda wanda yake ɗauke da shi ba irinsa. Ko akwai wata halitta da kai manzon Allah? Wurin da yake riƙe da manzon Allah nan ko ɗakin Ka'aba bai kai shi ba, in ji Imam Malik. In kuna da magana bismillah. Kaddara Ibrahim ne shine asasa Maka, ya kai manzon Allah? Kuma Ibrahim a ɗakin Ka'aba yake kwance? Dukkan wuraren kwanciyan annabawa in za a tara su duka, a haɗa su gu guda ɗaya, a sa su a ɗaki ɗaya, to wannan ɗakin bai kai inda Annabi Muhammad yake kwance a gun Allah, saboda girman annabi gun Allah. Allah tun da yake yin halitta bai taɓa irinsa ba. Haka ne? Kuma girman annabi na ƙaruwa ne ran da ya rasu. Duniya ka ai tukun ana aikin yadda za a tabbatar da wancan ne. Haka ne jama'a, mun ittifaqi kan wannan darajojin annabi duka ran da za su fara bayyana ran da ya rasu ne, don za a san ko shi waye. Hadisin Imam Bukhari ya ce ran tashi kiyama in an rude an kiɗe kowa ya rasa ya zai, za a ce haka za mu zauna cikin wannan damuwar, sai a tafi gun Adam. Haka ne? A je a nemi me ceto. Adam ya ce bai isa ba. Daga nan gun Nuhu, Nuhu ya ce bai isa ba. Ibrahim ya ce bai isa ba. Musa ya ce bai isa ba. Isa ya ce in gaya muku inda za a daina yawace yawacen nan, ku tafi gun Muhammad. Zama zai yi, sauran zama za su yi, duk ɗunguma za a yi a tafi. Yana ana zuwa zai ce to kun gane yanzu, kuka gane inda za ku ana laha, wannan martabar tawa ce. Haka ne? Fa yajudu lillahi sajdatan, anan ne zai sujada ya gaya wa Allah abun da ya so a gaya masa. Manzo Allah ce ni kaina ma tukun ban san me zan ce ba sai ranar Allah zai kinsa min me zan ce in yabe shi in koda shi. Anan za a sallami mutane. Kace malamai suka ce nan ne ma lalle hakikan bayyana mutane waye Annabi Muhammad. Nan ka aida duk faɗa mana yake cewa kar ku girmama, kar ku fifita ni kan Musa, kar ku fifita kan Isa. Da gaske ne wai bai fi shi ba? Wannan tawazu ne. Ko kai ba za ka iya wannan maganan ba. A ce ka fi wani, ce wallahi na fi shi, zai yi? Ai ba zai yi ba. Kar ku fifita ni kan wani. La tufaddiluni ala hata Yunus ba. La tufaddiluni ala Yunus bin Matta. Kenan Yunus bin Matta afdal minhu? La tawadu. Amma ran tashin kiyama an je ma gun Yunus an sa shi ma cikin lissafi ne? Har da shi fa cikin masu zuwan da ni da kai. Amma da ƙarshe shi kam zai ce, Maliku ya ce ya kamata ku yi hankali, ni ga manufata. Makka ma ɗaki ne, ɗaki kuma bai kai mutum ba. Ɗakin Ka'aba bai fi manzon Allah, bai kai manzon Allah ba. Allah bai da wani abu ma a duniya da ya yi shi da ya fi manzon Allah. Har ɗakin Ka'aba na cikin su. Amma ga inda yake kwance kuma yanzu. Sai dai an yi kiyama watakila an shirya shi ciki ya tafi aljanna, sai ɗakin Ka'aba ya zo ya fi wannan wuri. Shi ma ɗakin Ka'aba barin zahiran nan ne. To wannan shine abin da Imam Malik. Wannan fanni na faɗi abin da Malik ya ce, ban ce ra'ayina ba tukunna. To kowa ya zabi nasa ciki. A ina zan gaya muku ra'ayina? Ni samu dai da ba zan gaya muku ra'ayina ba. To mu je. Inna Allah ta'ala ma fataha Allah ta'ala ala rasulillahi Makkata. Da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam budin Makka, qama rasulullahi fihim. Annabi sai ya zo ya zauna. Fa hamidallah wa athna alaihi. Haka bayin Allah suke. Ba gwai su babun da yayi duk cin mutuncin da aka masa. Allahu akbar. Bawa a matsayin shi mutumin kirki da ya fi kowane kima a wannan lokaci aka ce shi bawa ne. Aka sai da shi ana jansa, ana dukansa, ana masa mari, yana yaro ƙarami bai da laifin komai. Ya zo gari ya zama bawa, daga bawa sai girma, daga girma sai fursuna. Allah kenan. Bayan wayannan abubuwa duka, daga fursuna sai magani. Amma da ran da Allah ya sa ƴan uwan nan suka zo gari, da kai ne na san wani kan zaka kore shi. Amma runguma su ya dinga yi dukansu yana kuka. Da ƙarshe Yasa aka gina musu birni mai zaman kansa, su kadai aka gina musu. Me ya ce musu? La tasriba alaikum al-yawm. Ba matsala, ku je, ba wani abu, na yafi. Allahu akbar. To gashi abin da manzo Allah kuma ya nan Maka, duk matsalar da aka masa nan, hana ibada. Har kun san ana saka ƴaƴan aure, ƴaƴan annabi akan addini nan, an saka masa ƴaƴansa na aure. Sun je gidan aure an kore su gidan Abu Talib, Abu Lahab. An je gidan Rabi'atu an kora, saboda wai kar ma a zaci auren zai sa masa alfarma a ɗan raga masa ma. Ba a samu haka ba. Wulaƙanci iri-iri, yaƙe-yaƙe iri-iri, har ya kai ga zub da jininsa shi kansa, kashe mabiyansa, sa yunwa, takunkumin kare tattalin duka. Amma yau gashi da ya zo ya samu damar. Allahu akbar. Allah ka ba mu irin wayannan sifofi. Faqama rasulullah fihim fahamidallah wa athna alayhi. Summa qala inna Allah habasa an Makkata al-fila. Yace ku sani wannan garin akwai tarihi yana nuna akwai lokacin da sarki ya zo ko wani sarki ya zo zai yaƙi garin da giwa. Allah ya tsare garin. Ko bai ba? Shekaran haihuwansa kenan. Wa sallada alaiha rasulahu wal mu'minin. Wa sallada alaiha rasulahu, bayan an yi giwa Allah ya saka ma garin manzo, ya hore masa wasu masu imani a garin. Wato yana tuna musu abun da ya faru. Wa innama uhillat li sa'atan min nahar. Ni ma yau dama kadai aka bani ta ƙaramin lokaci, Makka ta zama wato halal gare ni. Summa hiya haramun ila yawmil qiyamah. Daga nan ran, daga wannan ranar na maganar Kanayin Makka, wato daga ranar Fatu Makka kenan, daga nan ta koma inda take da wajen haramci har ai tashin kiyama. La yu'dadu shajaruha, ko reshe ne na bishiya ya kosa ba halin cirewa Makka, in dai cikin sakila na haramin nan ne, ba a cire bishiya, ba a saran bishiya. Wala yunfaru saiduha, duk dabbar da ta taho ta shiga cikin harami to ta kawo kanta tudun tsira kenan. Duk mafarauci sai dai yana kallo, yana yawo, na karyewa, yana cinkewa, ko ba abin da zai faru. Wala tahillu luqtatuha illa limunshidin, ko da tsintuwa kai a Makka bai halatta gare ka ba sai ga wanda zai ɗauka ya ce lanta. Allahu akbar. Amma mutane ma akwai matsala, wasu abubuwa da ake barin su da ake kwashewa su. Wannan ba munshid ba ne, munshid ne ana mutum ka zo ka tada ko fa abun ba mai shi fa ba halin ɗauka maka. Haka muke yanzu, wa musu ake yi, ana ta daura diloli ana tura suna ana saida musu. Amma la tahillu dalatu illa limunshidi. La hawla wala quwwata illa billah. Qala Abbas, Abbas dan Abdul Muttalib, baffa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da manzon Allah yake koda shi yana cewa kai ku ba ku san baffan mutum dan tagwai din mahaifinsa ba ne? Ai wannan dan tagwai din mahaifina ne, saboda haka ku kiyaye alfarmansa. Yana jan kunnen mabiya akan baffansa Abbas ibn Abdul Muttalib, har ya halatta masa wani abu ma da ba a yi. Yace Abbas, kai ya halatta ka cire zakkanka ta shekara 2, kai ba ni ma in cire ma, shikenan yanzu shekara mai zuwa firi. Sai Abbas ibn Abdul Muttalib annabi masa wannan, ya bashi nafil fili kuma ko ya bashi nafil fili, shi zaka riske wanda suka gabace ka. Duk wanda ya tafiya ya yanke zango, to in kai wannan ibadar da zan koya ma zaka riske shi. Zunubinka Allah ya koda aiki, ya koda aiki, ya bashi wannan nafil fili. Alfarma yake wa baffansa Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ya ce zai magana. Qala Abbas ya Rasulullahi illa al-ifkhira, ba an ce bishiya ba ta garin ma ba ta halatta a taba ba. Sai ya Rasulullahi, gonda a dan rongonta a sa baki gun Allah ya kawo mana sauƙi. Akwai ganyen da muke binne kaburbura, in ya zama su ma ba a togace su ba, za mu rasa ya za mu da abin nan mamata. Annabi ya ce illa al-iskhira. Allahu akbar. Ta ke babban sana cewa ce illa al-iskhira, wato amma a wannan alfarman nan shi ya ake yi fa innahu liquburina wa buyutina wa buyutina. Kun ga wasu bulluka da na ga China suka fara gini da su kuwa, yanzu ba da bulo fa suka yi ba fa, da glass, glass din da molinsa shi ma wani glass ne da moli, kuma ana huda tsakiyansa don a tsaye da ƙarafa, sai a sa a dinga sa shi haka kawai ake sa shi. Daga hotel ko hawa 40 ne, gilasan ne a gabansa kaf. To gashi manzo Allah kuma yana cewa li quburina Wa li buyutina sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ba wannan ne damuwansa ba. Yace wannan shi za mu binne gawarwakin mu da shi muke rufe ɗaki. Dan Allah cikin kunna ko wanda iskir ne akan saman ɗaki? To ku yi sunna mana. Ne an samu shi gaba ne. فقال رسول الله إلا الأخيرة. قال أبو داود وزاد فيه محمد بن مصفى عن الوليد فقام أبو شاهين. Sai wani mutumin Yaman ana ce masa Abu Shah, rajulun min ahli Yaman, faqala ya Rasulullahi, a wannan ranan fa da annabi yake ba da falalan Makka, yake cewa ya Rasulullahi uktub li, a rubuta mini maganganun da kake faɗa nan, ban iya kiyayewa, gwagwalwan ta daskare, a rubuto mun. Faqala Rasulullahi uktubu li Abi Shah. To a rubuta wa Abu Shah. Qultu, sai na tambayi Auza'i, nace masa ma qawlu uktubu li Abi Shah, wai me yake nufi ne? Qala hadhihi al-khutbatu allati sami'aha min rasulillahi. Huduba da annabi yake nan baya son ta fita, shi ba zai iya haddacewa ba, ya ce a rubuta masa maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujjan wasu ne cewa fa an rubuta hadisan annabi tun kafin asrul kitaba. Sai da abin da malamai suka raba shi suka ce eh, akwai wanda aka yi ɗaiɗaiku iri wannan, da kuma sahifa ta Ali ibn Abi Talib da ya ce akwai abin da annabi ya bar muka, ya ce ya bar mana wannan sahifa, aka suka rubuta ta. Da dalilin wannan wasu cewa wato an hana rubutun hadisi. Wannan dambarwan tana nan. A zamanin Umar bin Khattab an hana rubuta hadisi don saboda kada a hada shi da Alqur'ani. Wasu suka ce me yasa shi kuma annabi ya sai a rubuta lokacin ba saukar da ayoyi ne? Ana saukar ayoyi a Makka, rannan ma ayoyi fil suka sauka ran da aka yi wannan zancen ma. Idza ja nasrullahi ta sauka da kuma al-yawma akmaltu lakum ta sauka. Me yasa kuma aka ce don kada a garwaya shi da Alqur'ani ne? Kun fahimta wannan dambarwan sosai tana nan sosai. To da ƙarshe abin da suka raba gardama suka ce eh, ɗaiɗaiku akwai. Lalle a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ɗaiɗaikun hadisan da aka rubuta su irin wannan. Sannan kuma akwai wasiƙun da annabi yake ba wa mutane tura su wasu garuruwa. Wa'incan wasiƙun su ma hujja ne a wajen rubutu. Sannan kuma har yanzu hujja ne a wajen akhbaru ahadi. Domin wa'innan mutanen ba tawaga ba ce annabi yake turawa, mutum ɗaya biyu ne. Kuma in sun je sun faɗi magana za ta zama addini a can, don saƙon annabi suka yi. Sannan in sun dawo da zance kuma daga gun wayancan suka sanar wa annabi, annabi na karɓa. Kaga kenan annabi ya yarda da ne khabarul wahidi. Allah sa kun gane me nake nufi. Abubuwa guda biyu nake faɗa nan. Khabarul wahidi an yi izinasa. Ibn Abdul Barri ya yi dogon zance a muqaddimar at-Tamhid nashi akan wannan matsala. Muslim kazalika ya yi dogon zance a cikin muqaddima ta Sahih Muslim akan wannan magana. Suka ce to gwamnati ta sa a rubuta wannan kam sai a zamanin Umar dan Abdulaziz, wato a rubuta shi a gwamnatance, gwamnati ta sanya shi doka. Da Bukhari ya kawo hadisin, wato Umar bin Abdul Aziz ya ce ya gaya wa Abdullahi dan Amr dan Hazmin cewa je a rubuta unzuru ila ma kana min ahadisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faktubuha, ku je ko faktubuhu, ku je ku duba hadisan annabi ku rubuta, fa inni khiftu mene ce durusal ilmi wa mene ko kuma ta magana, ina jin tsoron mutuwan malamai da kuma batan ilimi. A rubuta shekara ta 199 bayan hijira, shekara ta 99 bayan hijira. To nan ne masu maganar suka ta nan suke neman shiga, ya ce ya za a yi abu ba a yi shi ba tun zamanin annabi, ba a yi shi, asru Umar hanawa yake, asru Abubakar ba a yi mazancin ba. Kuna fahimtar wannan? Wa inda wanda zai fara shiga ta ya kawo ma magana, ya ce ai ba rubuta ba, ce a'a, ai ba yi zaman sai na Abubakar ba, ai ba yi Umar ba, ai ba Uthman ba, ai ba Ali ba, ai ba yi ba, ai ba yi ba, har sai zamani. Wato kenan lokacin kowane abu zai iya shigowa ciki. Ko ba gane magana ba? Hanyar suka ne wannan, hanya ce ta suka. Na ga wani littafi musamman wani ya rubuta na difa'i, wani malami ana ce mishi Sharbini, mutumin Misra ne, na difa'i akan wayannan maganganu, wayannan maganganun da ake yaɗa su gafa mafita. Gwamnati ta sa ya zama doka sai Umar bin Abdulaziz, amma ɗaiɗaiku suna nan ga irin wannan uktubu li Abi Shah, aka rubuta masa huɗu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mene? Haddathana Usman bin Abi Shayba, daga shi akwai babu gabansa da babi. To Usman bin Abi Shayba حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن داوود عن ابن عباس هذه القصة قال ولا يختلى خلاؤها. Abun da yasa wannan wancan isnadin ya rage wala yuhtala khala'uha, to kuma a ƙarƙashin la yuhtala khala'uha nan ne ifkhin za a istisna'in sa, domin ba a yi zancen ciyawa ba can.
Zancen itace aka yi da zancen bata da dabba da makamantansu. Istisna'in da aka yi, aka togace ganda ganyen iskhir. Wane iskhir ne? Na sabara? Me wanda aka zana da shi? Ciyawan mai sunanta? Akwai ciyawan da ake zana da ita. Me ce, me sunanta? Gamba. To ina garin ku gamba ne, gamba ne. Ina wani garin wani abu ne, wani abu ne. Wannan ciyawa dai da ake jinkan daki da ita. Na? Wanda ake jinkan daki, kowane gari da abin da suke sawa kaburburansu. Ahmad ya ce Abdurrahman bin Mahdi ya ce Isra'ilu ya gaya mana daga Ibrahim bin Muhajir, daga Yusuf bin Mahaka, daga mahaifiyarsa, daga Ummul Mu'minin Aisha kala ta ce qultu ya Rasulullah ala nabni laka bi Minan baitan aw bina'an yuzilluka min ash-shams? Ba za mu gina ma ɗaki ba ko mu buga ma rumfa inda za ka samu kariya daga rana? Qala la, annabi ya ce kar ku yi. Inna ma huwa munahu man sabaqa ilayhi. Allahu akbar. Anya duk wanda ya fara zuwa ya kama wuri nasa ne. Kada wani ya zo ya ce ya kafa nasa, in na kafa wani ma zai zo kafa, sai zama kowa da bukkarsa. To kaga nan gaba kenan abun zai zama abun alfahari ne. Wanda bai da buka zai dinga shan wahala kenan. A wanda ya zuwa zuwa ya kama wuri, kar ma a buga ya zama wani abu na daban ne. Wannan shine husnul khulq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hangen nesa. حدثنا حسن بن علي حدثنا أبو عاصم عن جعفر بن يحيى بن ثوبان أخبرني عمارة بن ثوبان حدثني موسى ابن باذان قال أتيت يعلى بن أمية فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم احتكار الطعام في الحرم إلحاد فيه. إن لا إيه ga abin da Munzir yake cewa ihtikaru ta'ami itibasu ma yaktatu liyaqilla fa balagu bai'ahu bi kathir min al-haram al-makki ilhadun fi, yani ihtikaru al-quti haramun fi jami'il biladi wa bi Makkah ashaddu tahrima. A sai abinci a ɓoye haramun ne a kowane gari, wanda ya fi a Maka zunubinsa ya fi yawa. Don saboda me? Noma ake a garin, dan abun da aka kawo ka tattare ka siya ka je ka ɓoye shi, dole mutane za su bukace shi ko ba za su buƙata ba? Duk farashin da kai zai sayi ko ba zai sayo ba? Sai to kowane gari aka yi shi haramu ne, na Maka ya fi muni. Allah ka tsare. Abin da ka faɗa daidai muna da kan Allah mu na mene? E, ba a yanke ciyawan gari. Sai ka istisna ya kai. Kaga inda an ce wala tara khalahu aka yi shiru, ai ita ma iskir ciyawa ce. Aka ce a to banda iskir, saboda muna bunne mamatanmu, sannan kuma muna jinkan daki da shi. Shi kam haramcin ya fita daga kansa. Allah ka ba mu fahimta. Za mu tashi babu fi nabiri siyaqi ko nabiri siyaqa. Mene bayan bashar?
Wala inna ma huwa munafiq, shi wannan munafiq kamar nan ana ga yana.
Eh, kawai wurin sauka ne na wanda ya zo, wanda ya fara zuwa ya kama wuri ya zauna, kar a je ana bugawa ya zama kowa yana da na samu na musamman. Mafhum? Abin da muka fara daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu lada, kuskure a cikin Allah kamar gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.